أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan fiqihu na tsarin iyali a cikin Alƙur'ani, cewa ya za mu tsara iyalanmu su zama sun tafi daidai da karantarwar Alƙur'ani, daidai da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa ali, daidai da karantarwa a'immatu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Muna magana akan wane ne ya halatta aura, man yahillu nikahuhun. Wannan shine maudu'in mu, wane ne ya halatta aure su. Mun gama da aya ta farko, muna magana akan aya ta biyu, wanda kuma muna kan bahasi akan ta cewa akwai ra'ayoyi guda huɗu akan ta. Ita wannan aya din, aya ita ce take cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum. Anan muna magana akan wa ahalla lakum ma wara'a dhalikum, su wane ne wa'annan wanda aka halatta su koma bayan wa'ancan da muka aka ambato sun fi mata guda 15 wanda aka ambata cewa haramun ne a aure su? Su wane ne? Jiya mun faɗi a karatunmu da ya gabata, mun faɗi ra'ayi na farko wanda yake nuna cewa ahalla lakum ma wara'a zalikum ai zatul maharimi min aqaribikum, ai an halatta muku wanda suke makusantanku ne amma waɗanda ba muharramanku ba. Makusantanku ne amma ba muharramanku ba, su ne aka halatta muku su. To yau za mu faɗi ra'ayi na biyu. Ra'ayi na biyu yana cewa ahalla lakum ma wara'a zalikum aw uhilla lakum ma wara'a zalikum, ma'anahu ai ma dunal khams, ai an halatta muku mata wanda mene ƙasa da biyar. Wato mutum yana iya auren tun daga mace ta ɗaya, ta biyu, har zuwa uku, har zuwa huɗu, amma biyar bai halatta ba. Wahiyal arba, su ne mata guda huɗu. Famaduna ko ƙasa da mata huɗu, wato daga ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Ai an tabtagu bi amwalikum ala wajhin nikah, ai an halatta muku su ku nemi auren su da dukiyoyinku ta fuskacin aure. Wato ku je ku yi aure, ku biya dukkan, ku cika ka'idar da ake biya, ku aure su. Shine abin da ake nufi da wa ahalla lakum ma wara'a zalikum. A wannan kaul na biyu kenan abin da ake nufi da ahalla lakum ma wara'a zalikum. Qaulu thalis alal aya, shi kuma ra'ayi na uku, me suke nufi da ma wara'a zalikum? Ai ya ce ma wara'a zalikum mimma malakat aymanukum. Ai abin da ake nufi da ma wara'a zalikum su ne abin da bayan kuka mallaka na bayi, wato kuma bayan 'ya'ya bayi, su ne wanda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ahalla lakum ma wara'a zalikum ko kuma wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. Wannan su ne ra'ayoyi guda uku. Sauran mu ra'ayi guda ɗaya insha Allah a karatu na gaba shi ma za mu yi ɗarhin sa, sai mu ga kuma wanne ne ya fi inganci a cikin ra'ayoyi ɗin guda huɗu. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ali tayyibin at-tahirin.